Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da yunkurin mai da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya koyi da tsoffin shugabannin kasa Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan. Atiku ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni, Buhari da Jonathan, da ya yi yunkurin soke rijistar jam'iyyun adawa duk da tsananin gasa a siyasa. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa Atiku ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani kan abin da ya kira yunkurin soke rijistar jam'iyyar NDC ta hanyar amfani da kotu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi zargin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na son raunana jam'iyyun adawa gabanin babban zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaran Atiku ya fitar a ranar Asabar, Atiku ya bayyana cewa matakin da ake zargin gwamnati na ɗauka wani ɓangare ne na shirin kafa tsarin jam'iyya ɗaya a Najeriya. Ya ce irin wannan mataki na iya raunana dimokuraɗiyya tare da rage amincewar jama'a da tsarin gudanar da zaɓe. A cewarsa, ya kamata a baiwa 'yan Najeriya damar shiga sahihin zaɓe tare da zaɓar shugabanninsu ba tare da wata katsalandan ba. Atiku Abubakar ya ce abin da aka yi wa jam'iyyar NDC ya saɓawa alkawari da shugaba Tinubu ya yi na kare dimokuraɗiyya. Ya buƙaci shugaban ƙasar da ya koyi da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda duk da kasancewarsa tsohon soja kuma ɗan siyasa, bai taɓa soke rijistan wata jam'iyyar adawa ba a lokacin mulkinsa. Hakan kuma ya yaba wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ya kasance yana jaddada cewa burin siyasa bai kamata ya fi darajar rayukan al'umma ba. Ya ce idan har da gaske kana da farin jini kuma manufofinka sun inganta a rayuwar al'umma, bai kamata ka ji kana tsoron fafatawa cikin zaɓen gaskiya da adalci ba. Atiku ya jaddada cewa shugabanni sun riga kare ka'idodin dimokuraɗiyya ta hanyar baiwa jam'iyyu damar yin gogayya cikin adalci maimakon ƙoƙarin raunana su. Ya kuma yi kira ga alƙalan Najeriya da su kare 'yancin kai da mutuncin ɓangaren shari'a, kamar yadda Tribune ta rawaito. Ya buƙace su da kada su bari 'yan siyasa su yi amfani da kotuna domin cimma manufofin siyasa, yana mai cewa ɓangarorin shari'a na taka muhimmiyar rawa wajen ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.